Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 49. Ina shiga gida akan idan inda na shiga, kuma ta zage ni sosai, sannan ta shata min layi kan na sake bin duka fira. Idan ba ƙofar gida ba cikin falanta, idan ba zai yi ba to ya kama gaban shi. Na ce to, na canza magana da cewa kin daina kukan ne, dan bana so a zo inda za ta zagi Dukku. Bata bani amsa ba, haka na hau saman gado na kwanta kusa da ita. Ban daɗe da kwanciya ba bacci ya ɗauke da tunanin rigimar Dukku. Misalin ƙarfe 7:45 na safe, Momin Hafsa ta kira Momin Dike. Tana ɗauka Momin Hafsa ta ce, "Duba nake dai na tashe ki bacci da safiyan nan. Dan Allah ina tare da damuwa ne nake ta Allah Allah gari ya waye." Momi ta ce ba komai. Momin Hafsa ta ce Hajjaji duk ne da mai gidana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan kuma ya dawo? Me haɗa duk da mijinki Mariya? Wata karuwarsa. A a a. Momi ta faɗa dan takatar da Maman Hafsa. Ta ce duk ba shi da karuwa. Ni kuma ban haifi mazinaci ba. Allah ya tsare min ɗana baya huddan mata. Me kuwa zai haɗa shi da karuwa da har zai rikici da wani akanta? Allah ya baki haƙuri, ba haka nake nufi ba. Momi ta ce duk ma yanda yake nufi ki bari zan kira dukkan yanzu. Ki yi haƙuri ki fahimci maganar tawa. Momi ta ce na fahimta. Kawai dai ban ji daɗi ba da yake cewa wai karuwar shi kamar ba ɗanki ba. Haba Mariya. Hakuri dai Mariya ta ƙara bawa Maryam sannan suka ajiye waya. Momi bata bar Mariya ta gama maganar ta ba. Tsaki Momi ta yi bayan ta tsinke wayarta, ta ci gaba da faɗa ita dai duk yana so ya kashe ta, ya hana mata zaman lafiya. Idan ta raba shi da nan sai kuma ya koma nan. Duk ba ƙaramin yaro ba amma ya hana mata kwanciyar hankali. Yanzu banda iskanci kuma me ya haɗa shi da mijin Mariya Jabir? Wayar duk ta fara kira tana faɗa, amma sai Jidda ta ɗauka ta ce mata tunda ya fita masallaci har yanzu bai dawo ba. Tun da tsakar dare Bello ya fara tanɗa harshe kamar kwartan da ya ga wawan zama. Yana yi wa Daɗi dariya cewa sai na tona maka asiri, sai na tona maka asiri. Hararar shi Daɗi ya tare da cewa to ka tona min dan wutsiyar gyatumarka. Dariya Bello ya yi irin ta ya saki layi yana ci gaba da cewa sai na tona maka asiri. A haka duk ya sami Bello yana abu kamar diya dan zari haka. Yana ganin duk ya ce baba wannan baba ne. Duk kware babu haƙuri ya ma Bello wani irin kallo ce ni ne baban naka? Ya faɗa tare da gaggabewa da dariya. Ya ce ba kai ne ka kamo ni ba ka yi min duka? Kallon shi duk ya tare da cewa ko kana so na ƙara ma ne? A'a baba na bari. To me kai min na dake ka? Dan abin da duk ya fahimta kila kamar Bello ya tsorata da yawa ya sa ya ruɗe. Shi kuma Bello cewa in faɗa maka gaskiya? Da ƙarya ka faɗa min in ji Dukku. Bello ya ce wallahi ni ne nake so ta zama karuwa. Kuma ni ne na kashe Binna. Sa'ar cacata tana tafiya da rayuwar cacarsa. Dama boka ya ce zai haɗa sa'ata ne a ta Binna dan shi mai sa'a ne. Ya ce min kuma idan har Binna ya daina caca shine komai zai lalace min. Ba zan sake samun sa'ar caca ba, kuma rayuwata za ta zama kamar walƙiya idan har Binna ya daina caca. Shine Binna ya fita daga caca, komai nawa ya ja baya. Da na koma na faɗa wa boka cewa komai ya taɓarɓare min kuma mutane suna guduna. Shine boka ya ce min idan Binna bai dawo caca ba, rigar da zan saka komai na rayuwa sai na nema na rasa. Da na ce Binna ya dawo caca ya ƙiya, shine na sake komawa na faɗa wa boka. Shine ya tura aljanu suna bawa Binna tsoro a bacci ko zai dawo, amma ya ƙiya. Mafita ta ƙarshe shine boka ya ce mutuwar Binna ita ce tsira da kuma salama a rayuwata. Shine na kashe shi. Duk ya ce ai ba shi ka kashe ba, kai ne ka kashe kanka. Labarin kwalba ya aka yi ta zo wurinka? Malamin tsibbi, karuwa da mawaƙi duk ba su da amana. Yayin da suka kama wani a lokacin suke watsi da duk wani mutunci da ke tsakaninku. Malamin da suka ba kwalbar ni malami na ne kuma ni ne na haɗa shi da mami. Da kwalbar ta zo hannun shi ne ya kira da muka yi ciniki. Ita mami ta bashi ₦50,000 akan ya warware matsalar. Shi ne ya faɗa min, ni kuma na ce zan bashi ₦500,000 ya bani kwalbar, shi ne na kai na amso. Aljanu 10 ne a saman kwalbar suna gadinta daga nan har illa masha Allah. Wannan samun makarinsa ɗaya ne in ji boka, saukar Alƙur'ani mai girma tsawon wata ɗaya. Kullum sai an sauke Ƙur'ani sau 10, duk rana ɗaya a yanka raguna 10 bayan an buɗe kwalbar. Kuma ba fasa ta za a yi ba, domin kwalbar ita ce matsayin kwakwalwar sultana. Shi yasa aka yi cushe-cushe a cikinta, an toshe ta ta yadda iska ba ta shiga. Buɗe kwalbar za a yi a barta a buɗe daga ranar da aka san za a fara sauka. So 10 za a sauke fa, kuma har tsawon kwana 30 za a yanka raguna 10, duk rana a raba ɗanyen naman sadaka. Yanzu ina kwalbar take ne? Tana ɓoye a wani wurin sirri, ni ne kaɗai na san wurin. Na ɓoye ta tun bayan lokacin da na amso ta daga hannun malam. Fita duka ya nufi gidan shi. Bayan ya je ce Ashir ya je ya ɗauki Bello ya kashe gidan shi ya ɗauko saƙo. Ashir ya ce to, duk ya wuce ciki. Da wani irin ciwon kai yau inda ta tashi, ko motsin kirki ba ta iyawa. Tun jiya take kwarara amai, kafin gari ya waye ta yi laushi ko magana ba ta iyawa. Ina zaune kusa da ita sai sanda nake mata. Ba ta min magana, ta dai bini da ita tana min wani kallo mai nuni da tana jin tausayin rayuwata. Mai gadi na je na ta sallama daga waje, don haka na tashi na fita. Na yi baƙi a waje, shine abin da ya faɗa min. Kai tsaye na nufi ƙofar gidan, wani mutum ne zaune a saman mashin. Kusa da shi na je muka gaisa, bayan mun gaisa ya ciro takarda daga aljihun shi ya ce gashi. Na ce meye ne? Ya ce amsa ki karanta mana. Kai da ka kawo ta kai ne zaka buɗe ka karanta. Kallo na yi sannan ya ce, sammaci ne, kanin babanki na tuhuma ki da sa hannu a lalacewar tarbiyyar yarsa. Sai kuma maganar kuɗin gadon su da ya ji labarin kin amsa kin handame su. Kallon shi ne amma ban amshi takardar ba, na ce ina zuwa. Komawa ne ciki na ɗauki wayata na kira Dukku. Sai da kiran ya kusa tsinkewa sannan ya ɗauka. Fita ne waje babu ko gaisuwa na fara rattaba mishi damuwata. Shi ma yana cikin damuwa domin bayan ya koma gida Jidda ta faɗa mishi momi ta yi waya. Bayan ya kira momi ne ta ce ya je tana kiran shi. Bayan ya je ta masa zagin girgizar 'ya'yan magarya.
Tare da cewa kashedi na ƙarshe ta yi masa akan Sultana. Idan ya kuskura ta sake kiran shi akan Sultana, za ta mishi wulakancin da Katsina ba za ta iya ɗauka ba. Ina cikin tashin hankalin zagin da tunanin ta zai rabu da ammata. Ita kuma ta kira shi tana faɗa mishi ta matsalar, kuma shine take so ya sama mata nutsuwa. Ashe shine ma ya kamata ya koyi aji damuwa bi a zuciyar shi ba ammata ba. Damuwar shi, damuwar ammata. Ajiya zuciya soke sannan ya ce, kina ina yanzu? Ina Barhim. Ina shi mutumin yake? Yana waje. To ki taho da shi mu haɗu da ku a wurin gidan gwamnati, yanzu zan fito. Ciki na koma na ɗauki hijabi na, ko inda ban faɗa ba saboda na ga tana cikin damuwa. Bai kamata na ƙara mata wata damuwa ba. Amma na san dole zan mata laifi tunda ta ce na daina bin doku, kuma gashi zan bi shi. Kuɗin Napep na ɗauka na fita waje. Ina zuwa wurin mutumin na ce masa, to mu je. Ai ba yau ake neman ki ba, sai sati mai zuwa zaki je. Eh, wurin babana za mu je ka bashi. Kaga bai kamata ni na amshi sammaci da hannuna ba. Kuma kaga da ka zo ba ni ya kamata ka nema ba. Iyayena zaka nema, idan kuma ina da aure mijina. Ina baban naki yake? Mu je, ai wurin shi za mu je yanzu. Ta da mashin ɗin shi ya ce in hau. Na ce masa mu fita waje dai na samu Napep. Ina gaba yana bayana saman mashin har muka fito wajen estate ɗin. Na samu Napep na shige. Ko a Napep mu ne a gaba yana bin bayan mu da mashin har muka isa. Daga nesa na hango motar Dukku, don haka na sauka daga Napep ɗin bayan na bashi kuɗin shi. Dukku yana hango ne ya matso inda muke tsaye. Tauri na ya tsaya tare da soke gilashi. Matsawa ne kusa da motar ina cewa mutumin, to taho. Kin taho waye, ni kuma na sake cewa ka zo ka kawo mishi, yana jiran ka. Tare mashin ɗin shi ya fara yi, Dukku ya ce ya aka yi ne? Ya nuna kamar bai ma san abin da ya faru ba. Wai a kotu ake karata, wai ana tuhumata da lalata tarbiyyar wata, da kuma kuɗin gado duk ni ɗaya. A daidai lokacin da mutumin ya tashi mashin ɗin shi, Dukku ya ce kai zo nan. Kashe mashin ɗin ya yi sako, dan ya san ko ya tafi zai bi shi ne, kuma idan ya bi shi da damuwa. Daga ɗan can gefe ya tsaya ya gaishe da Dukku. Bai amsa gaisuwa bai ce ya aka yi ne? Eh, dama ranka ya daɗe, wai ita ake nema a kotu dan ansa wasu 'yan tambayoyi. Wani irin 'yan tambayoyi? Wani ƙanin babanta ne yake ƙararta. Biro Dukku ya ɗauko ta gefen shi ya bani ya ce miƙa mishi goge sunan ke sa nawa. Ai ranka ya daɗe ba kai ake nema ba. Dukku ya ce wanda ya kira uwa ya kira ɗanta ne. Haka zalika duk wanda ya nema mata mijinta ya nema. Rubuta sunana. Kin amsa biron ya tare da cewa tuba nake ranka ya daɗe. Miƙo hannu Dukku ya tare da cewa to kawo min. Miƙo min takardar ya Dukku ya ce kai za ka kawo ta da kanka. Matsawa ya miƙa mishi. Duba takardar ya bayan ya amsa ya ce to je ka, za mu zo rana irin ta yau ko? Ya ce eh, ba damuwa. Kuɗi Dukku ya bashi masu yawa, godiya yi sannan ya tafi. Zagayawa ne na shiga muka tafi gida. A hanya nake faɗa masa inda bata da lafiya kuma tana ta amai tun jiya. Kuma na faɗa mishi kuka ta yi sosai shi yasa bata da lafiya. Addu'an neman samun lafiya ya mata. Daga haka bai sake magana ba sai ni da na ishe shi da surutu har muka iso gida. Bayan mun zo ne yake ce min ya fasa tafiya saboda wani uzuri da ya taso mishi. Sannan kuma ya tambaye ni wai zan iya zama da Jidda? Ina zan zauna da ita? GRA, kin ga ban gama aikin goro ba, kuma ina so mu yi aure. Kallon gefe ne na ce, idan mun yi auren ka riƙa bani kabeji? Murmushi ya ce, ki wallahi wannan kabejin ni ne nake cin shi a yadda kika ji shi. Babu daɗi ne? In ba daɗi. Za ki zauna da Jidda? Idan na yi maka laifi sai ka dake ni a gabanta? A'a, sai mun shiga ɗaki zan zane ki a saman gado. Kina so ko? Tsaki ne zan fita daga mota ya riko ne ya ce, amma ta, ya guri kake fushi, wasa nake miki fa. Tafiya zan yi kai inda ta tashi bana nan. Na ji zaki tafi amma kallo ne. Kallon shi ne ya ce kin gode? Eh. Idan mun yi aure ma idan kika zana zaki gode? Ya karasa magana na mun kallon tsakiyar fage. Fisge hannuna ne na fita, dariya duka yana amma ta zo. Ban dawo ba ya ce, ki gaishe min da mama zan dawo anjima. Ki ajiye min abin daɗi kin ji ko? Ban jiyo ba kuma ban bashi amsa ba na shige gida. Murmushi ya rufe ƙofar da Sultana ta bari a buɗe sannan ya wuce. Yana tunanin anya ba zai bari ya gama aikin shi ba. Kamar idan ya haɗa mata da Jidda za ta sha wahala, kuma gashi ba mazaunin gida ba. Wata zuciya ta ce kawai cakuɗe su ta yi hankali ma. Mutumin da ya kawo Sultana sammaci gidan Baba Karami ya nufa. Zaune suke ƙofar gida a saman dakali yana korawa Baba Karami bayani cewa duk wani ya amshi sammacin da ya kai wa Sultana. Gyara zama Baba Karami tare da cewa ko shi gwamna ne da kanshi ya amsa bai shafe ni ba. Shi dai Sultana yake ƙara kuma ko shi gwamna ai ya san gaskiya. In ban da yarinyar nan ta gaji iskanci hatta sai da za ta haɗa wani da wata yayi iskanci. Duk wannan bai ishe ta ba. Gidan da ni kaina ban san shi ba amma ta je ta gano shi, ta tattara kaf kuɗaɗen gado kuma ta rubuta ciki a kansu. Amma kai waye ce maka ta amshi kuɗin gadon naku ne? Jikar gidanmu ana ce mata Hafsa, ita ce ta zo da wata yarinya ana ce mata Amisti. A saman wannan dakalin suka same ni da cewa idan na ga Sultana dan girman Allah in yi mata magana ta sa a sako mata dadinta. Da na tambaye ta abin da ya haɗa dadinta da Sultana, sai ta kora min bayani, ta kuma ƙara da cewa kuma ta amshi kuɗin amma har yanzu ba a sako daɗin ba. Shin sai ni in zira mata ido ta cinye duk wannan yawan kuɗin a cikin ta? Kuma iskancin Sultana bai tsaya nan ba, sai da ta bi hanyar da aka lalata min tarbiyyar yarinya. Ita kaɗai ta je tana rayin iskancinta, ta je ta yi babu wanda ya hana ta. Amma akan me za ta gurɓata wa wata da bata ji ba bata gani ba rayuwa? Abokin firar nashi dai bai sake wata magana ba, sai dai sauƙi da ya nema tare da yi ma Baba Ƙaramin sallama ya tashi. Baba Ƙaramin kuma ya ci gaba da bambami shi ɗaya. A kwance na sami inna tana waya da zani ɗaurin ƙirji da alama wanka ta yi. Gefen ta na zauna ina tunanin rayuwar da zan yi a gidan Dukku idan har Allah ya kaddara na zama matar shi. Zama da ni da Jidda, matar da ta zo har ƙofar gidan ubana suka ɗauke ni suka je da ni suka ci zarafi na. Mahaifiyar Dukku ta tsane ni babu kaira babu dalili. Ga Al'amin kuma, tunda har mahaifiyar Dukku ba ta so na, to ko ta su ƴan uwan shi za su so ni? Wace irin rayuwa zan fuskanta?
Ya za idan Hajji da ta min wani abu, shin zan iya ramawa? Idan kuma na rama ta faɗa wa duk ya goyi bayan matar shi, ina zan saka rayuwata ne? Tunda dai na yi imani ba zai goyi bayan ni bare ba, ya kwaye bayan 'yar uwarshi da suka yi auren zumunci. Da mahaifiyar Jidda da ta Dukku uwa ɗaya uba ɗaya, shin yaya zan yi ne? Magana inda na ji tana cewa, ina kika je? Nan baya na zagaya na bata amsa, dan bana son ina tunanin duk ana min magana wallahi. Inna ta ce aikin kyauta. Ni tashi akwai kullun koko a falo, ni ma yanzu na aka kawo min shi. Yau da mai ta koko na tashi a rayuwata, sai da na samu kullun na hankali na ya kwanta, ki je ki dama min shi. Inna, ina zan dama miki wani koko? Nan gidan mana. Kin ga kar mu tsaya ba shari'a wahala, ni ban iya ba, Allah ya sani. Kuma duk ya ce yana gaishe ki, na faɗa mishi baki da lafiya, ya ce zai zo in anjima. Kuma ya ce a ajiye mishi abin daɗi. Ya zo ne? Eh. Shine nace miki ina kika je kika ce min kin zagaya baya? Ta yi magana tana murmushi. Ni ma murmushi ne mata amma ban yi magana ba. Tashi ta saka kayanta aka dan matsa turare, ta kashe ɗauri ta fita falo. Tashi ne na bi bayanta, a saman kujera na same ta zaune tana waya da mijinta. Bedroom ɗin na koma na kwanta. Na san dai kafin tashi daga bacci ta san yadda dabarar da za ta yi wanda za mu ci a cikin mu. Biye ki da bayan Bello sau da kafa har cikin tsakiyar filin tsakar gidan shi. Da kyar Bello yake tafiya kamar zai kife, Ashir na biye da shi har cikin ɗakin shi. Gaban wani katon bedside Bello ya durƙusa a gajiye sannan ya fara ƙoƙarin tura shi gefe ɗaya. Ashir ya sa hannu ɗaya janye shi gefe. Ashir na janyewa Bello ya dafe wani bargo, sai ya janye wani katako. Wani zurmeman rami ya bayyana mai tsananin duhu da matsanancin zurfi. Kwanciya Bello ya zura hannun shi a cikin ramin ya jawo kwalbar. Kallo ɗaya Ashir ya kwalbar ya fara kakarin amai saboda yadda zuciyar shi ke tashi da tsikar jikin shi. Bayan ya ɗauko ya miƙo a Ashiru ya ce kai ka ci uwa ka riƙe mu je. Rungume kwalbar Bello ya suka fita daga gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa da wata irin ƙara mai tayar da hankali tare da tashi zaune tsakiyar saman gado tana soke wani irin numfashin wahala. Da gudu ne ta shigo tana lafiya? Wai, wai, ta tare da goge zufar goshinta tana numfashi a wahalce. Ke Sultana lafiya? Har yanzu numfashinta bai daidaita ba. Inna ta ce wai menene? A tsorace na ce wani ne ya biyo ni a bacci wai zai kashe ni. Kuma idan ina jin wasa ne idan na tashi na je ƙerau yau, zan ga karo ɗaya ta mutu sanadin kwakwale mata idanuwa da yi, kamar da ya kwakwale idanuwan mami. Cikin faɗa da ɗaga murya ta ce ki koma baccin ki faɗa masa ba za ki kasu ba, babu wanda ya isa ya kashe ki. Ta ƙarasa magana tana kwantar da ni ta lulluɓe ni da bargo. Wayyo Allah na inna dan Allah bana so wallahi ba zan yi baccin ba. Cikin hayaniya ta ce duk abin da ya ci nasara akan ki a bacci a zahiri sai ya nasara akan ki. Babu wani mai yi sai Allah. Haka kuma babu mai rayawa da kashewa idan ba shi ba. Ki faɗa masa ba za ki mutu ba sai kwanan ki ya ƙare. Sakowa ne daga saman gadon jiki a sanye na ce ni dai bana jin bacci. Toilet na shiga na watso ruwa dan ji ƙwarin jikina. Ina fitowa komai ban shafa ba na zura kayana. Ina gama sakawa na wuce wurin inda muka ci abinci tare. Duk wani mahalukin da ke unguwar Kerau yau kam yana cikin tashin hankali. Abin ba a magana, unguwar ta cika fal sakamakon alhinin kwakule idanuwan wata mata aure da aka yi. Duk inda ka leƙa gida ko bisa santa labarin ake yi. Bayan an cire idanuwanta aka zo aka yadda ita a saman santa. Tun asuba aka tsince ta, mutanen da suka fito domin zuwa masallaci sallar asuba su ne suka fara ganin ta. Don haka a hankali labari ya fara zagayawa cikin unguwa kafin wani lokaci kuma gaba ɗaya gari ya ɗauka. Ba a kai ga kai ta asibiti ba ta ce gagarin ku nan. Wannan tashin hankali ya zama bakon al'amari ga mutanen wannan unguwa. An yi mutuwa maimakon addu'a ga mamaciya sai zakule-zakulen abin da ya kai ta ga afkawa bariki ake yi. Ita dai mamaciyar tana da aure da yaranta biyu kuma tana zaman lafiya da mijinta. Bakin abin da Allah ya rufa mishi asiri yana riƙe da gidan shi bakin iya gwargwadon ƙarfin shi. Wannan mata aure dai ta samu damar antayawa a harkar bariki ne sakamakon gurɓatacciyar ƙawa da ta tsinta a saman yanar gizo. Mamaciyar ta samu shiga harkar bariki ne sakamakon ƙorafi da ta yi wa ƙawarta ta hanyar nuna gazawar mijinta a wurin riƙon gidan shi. Bayan ta tsinci wannan ƙawa a saman iska, sun ƙulla alaƙa mai girma ta yadda kowa baya iya ɓoye kowa sirrinsa. Wani zama ne wanda Allah ya kawo mu, wai sai ka ga mace a duniyan nan duk abin da ta ci ko ta sha sai ta ɗauke shi hoto ta tura wa wata. Duk ƙawar da yake tare da ita ta fara miki wannan tsire-tsiren na ɗaukar abinci ta turo miki shi a waya, wannan ba ƙawa bace ba. Maza ki ja mata layi, ba abokin tarayya bace ba. Idan har tana jin ita mai kirki ce, to ta zubo abincin a kwano ta ba da a kawo miki, ba wai ta turo miki ta waya ki gani ba. Kina gani miyanki ya fara tsinkewa, sai dai ki kalla ki ƙara kallo. Kina ai mu an sha da mu, mu kan mata muka raku, wasu sun more duniya, mu ko dai ga mu na rayuwa har yanzu bata canja ba. Abota ta kulle mai girma, kowa na ziyartar ɗan uwansa, yayin da suke shawartar junansu ta hanyar tura wa juna sako ta WhatsApp. Ita dai mamace tana tura korafin mijinta ne idan ya yi mata abu kaɗan. Ya ke ‘yar uwata, ki kwantar da hankalinki. Yatsun hannunki kawai kika kalla kin san ba tsawon su ɗaya ba. Wani ya fi wani, wani kuma bai kai wani ba. Ita rayuwa ba ta yiwuwa a ce kullum ke abin da yake so shi zaki samu. Dole ita rayuwa juyawa take yi, wata rana a sha zuma, wata rana a sha maɗaci. Haka rayuwar take tafiya, duk wanda ke gani yana da tashi damuwar. Idan mai haƙuri ne ya ɓoye sirrin shi ga rayuwar shi da zuciyar shi. Ke kuma mai surutu jira yake a tara taron sabga biki ko suna, duk inda kika zauna harshen ki ake ji. Ke sarkin matsalar gidan aure, kullum an miki kuɗin cefanen ki bai kai ba. Waye aike ki? Waye sa ki? Duk namijin da kika gani a duniya babu namijin da yake so a fi matar shi. Wanda duk kika ga bai wa iyalin shi ba bashi da iko ne. Idan kuma maƙetacin namiji ne yana da shi ya kuntata miki. Bashi da Allah, ja bakin ki ki shiru, ki lulluɓe aibin mijinki sai Allah ya lulluɓe miki naki. Bayan ƙawance yayi girma ta waya sai aka fara ziyartar juna.
Mai mutuwa ita ta fara zuwa gidan rayayya tare da yaranta don sada zumunci. An tare ta da shagali mai girma ta hanyar tara mata abubuwan motsa baki na zamani, irin wanda bata taɓa ci ko sha a rayuwarta ba. An wani ana fira, kowa yana faɗa irin rayuwar da yake yi a gidan aure, yayin da ita wacce aka ce gidanta take faɗo nata nasarorin rayuwar. Mai mutuwa kuma ta hankaɗe zuciyarta ta cigaba da tono asirin mijinta ta hanyar nuna gazawar shi wajen riƙon gida. Bayan ta tashi tafiya, ita wacce aka je gidanta ta shiga sito ta ɗan tattaro mata kayan abinci ɗanye, irin su shinkafa, taliya, makaroni, kuskus da dai sauransu. Ta haɗa mata da ɗan kuɗi bayan ta haɗa mata da gwancan kayan sawa. Bayan an kwana biyu ƙawa ta ce ita ma za ta zo, don haka mai mutuwa ta hana kanta zaman lafiya. Ta faɗa maƙota neman rancen kuɗi, wai ƙawarta za ta zo ba ta so ta zo ta rena mata. Haka dai ta yi ta faɗa wa maƙota tana neman rance, har ta samu ta zo ita ma ta haɗa irin ta ƙaryar. Bayan ƙawa ta zo ana fira ne ta ce mata, amma yadda yake faɗa talaucin mijin naki kamar bai kai ba, gashi komai na gani babu dai wata damuwa. Yar Maula sai ta buɗe baki ta cigaba da sana'ar tata, inda ta ga idan ta faɗi damuwar ta kuɗi ake bata. Don haka ta ce, to duk wannan da kike gani bashi ne ciwon maƙota dan dai in fita kunyarki. Kin dai san Hausawa sun ce abokin cin mushe ba a ɓoye mishi wuƙa. Ta ci gaba da ɗimi faɗi ba a tambaye ta ba. Amma ni a ganina wasu matan suna yin sana'a haka a gida don su taimaka wa mazajensu da abin da suka gagara yi musu. Da ƙawa ta tashi tafiya ta ba mu maciya kuɗin da suka gigita mata lissafi. Ta ce ta biya bashin da ake binta ita kuma ta yi ta zabga. Haka dai aka ci gaba da abota, rayuwa tana ta taimakon matacciya sosai. Ganin ana yi mata hauka da kuɗi yasa ta gaji ta tambaye ta ko dai tana wani kasuwanci ne. Ta ce ba ta kasuwanci, ba ta sayar da fari ko baki, tana da abokai ne dai masu taimakon ta a waje. Ta nemi ƙarin bayani aka ba ta sirrin abin, don haka babu wani tunani ko hangen abin da zai je dawo. Ita ma ta yanke kati ta faɗa harkar bariki. Yanzu yau gari ya waya. Bello rungume yake da kwalba har suka isa inda aka ajiye su ake ba su horo. Ashiru kasa taɓa kwalbar yayi ya bar ta a hannun Bello. Ya dai faɗa wa mai gida sun je sun dawo. Mai gida ya ce kawai ya je abin shi. Bayan sati ɗaya, Dukku ya zo gidanmu a ranar da ya ce zai dawo, kuma ciki ya shiga. Inna da kanta ta lallaɓa ta nema masa abin daɗi kamar yadda ya faɗa min, kuma ya ci na ji daɗi. Da ya zo kuma ya tambaye ni akan yadda aka yi na saka Safiya karuwanci. Na ce ni babu ruwana, kawai dai na ji haushi ne suna min gorin na zama karuwa. Ranar da na rabu da shi a hanyar mu ta koma makaranta muka yi faɗa na dawo gida. Ranar da suka gani shine suka yi ta tura yaran su gida, wai ga karuwa nan kan na ɓata musu tarbiyyar yara. Abin ya min ciwo shine na faɗa wa Anti Mami, daga nan ban san yadda aka yi ba. Duk ya min faɗa sosai kamar zai dake ni, dan har sai da inda ta kira ni a waya, dan a falo muke tana bedroom. Ta tambaye ni abin da ya haɗa ban faɗa mata ba, dan har duk ya zo ya tafi inna bata fito ba. A ranar ya sauke wa inna hidima, ya yi jib da kwano na kuɗin da wallahi sai da inna ta ruɗe da ta gansu. Dan ni dama kyauta ta da duka biyu ce, daga kuɗin da ya bani a makaranta sai wanda ya sako min a mota na sha mai da Umar ya kawo min. Sai kuɗin da ya bani a ƙofar gidanmu ban amsa ba. Ranar kam sai da ya gigita inna ya sa mata mantuwar dole da manyan kuɗaɗe. A falo ya ɓare su saman kujera, ni kuma ya fushi da ni ya tafiyar shi. Saboda na haɗa Safiya an yi iskanci da ita da baban Mardiya. Duk da na ce ba ni bace, ya ce ba abin da ya dame shi, bashi ne shi kuma zan biya bayan aure. A ɓangaren su Bello kuma bai saki daɗi ba, amma tunda Mummy ta yi magana ya sa aka sassauta bala'in da ake musu. An canza musu wurin zama, an ba su abinci mai kyau. Shi daɗi kuɗi kawai zai bayar ya kama gaban shi, amma ya ce yana jiran wasu kuɗaɗe ne su zo sai ya bayar. Tun washe ranar da aka ɗauko kwalba, duk ya sa aka tara manyan malamai yi musu bayanin abin da yake so. Na za a yi masa sauka Alƙur'ani sau 10 a rana har tsawon kwanaki 30. To an buɗe kwalba kamar yadda Bello ya ce, malamai su ma suka ci gaba da sauka. Kuma ragunan nan 10 duk ranar duniya idan aka yi sauka haka ake yanke su ana raba naman sadaka. Ranar da ya kama zuwa kotu ban je ba, lauya duka ya tura, bayan ya faɗa masa yadda kuɗi yake. Idan kuma an gama shari'a yana ƙarar Baba Karama akan ƙazafin da yawa matarsa. Ku ji wani neman rikici da rashin son zaman lafiya na Dukku kuma. Maganar Bello da ya faɗa shine kashe Binna da kanshi. Ne ya amfani da wata magana da ya faɗa min a police station cewa ina jin tsoron Allah, in babu nan akwai ranar hisabi. Duk wanda ya ci zalun wani daidai ƙwayar zarra Ubangiji ba zai bar shi ba. Ki daina ganin kin samu dama ta taƙin lokaci ya saki manta da rayuwar gaba. Kar ki biyo zuciya ki kafa abin da zai saki nadama wata rana. Tunda har ya yi imani da ranar hisabi ba zan bari a kashe Bello ba. Za mu haɗu ranar hisabin da ni da shi da Binna. Wannan shari'a Allah kaɗai zai yi ta. Hafsa kuwa tana tsaye wurin, ganin ta gano inda kakar Babin na take, kuma ta faɗa wa Hajiya cewa idan har ta gano sai ta faɗa masa cewa ita ce silar mutuwar ‘yarsu, kuma tana roƙon Allah ya sa masu zuciya ne su sa a kashe ta kowa ya huta, mai baƙin halin masifa kamar zuciyar Fir'auna. Tunda ne mafarkin an kashe wata mata aure a Ƙerau, ban sake ganin mutumin a bacci ba, kuma ban faɗa wa Dukku ba. Dukku ya riƙo wuta sosai ya matsa wa Daɗi lamba a tura gidansa an mata. Dadi ya ce to kaga yadda mum ɗinka take hawa rana ɗaya bata sauko ba. Abin nata kullum gaba yake akan bata yadda ka auri wannan yarinyar ba. Dukku ya ce Daɗi na yi nisa fa za a samu matsala. Dadi ya ce yanzu ya kake so a yi? Ka tura ƴan uwanka kawai su amso min aurenta babu wanda ya ji babu wanda ya gani. Idan kuma bayan an yi auren matsala ta shigo fa? Babu damuwa Daɗi, ni zan ji da duk wata matsala. Shiru Daɗi yana nazari sannan ya ce daga neman auren idan abin ya warware ba a ɗaura ba fa. Dukku ya ce babu maganar neman aure, kawai ɗaura aure za a yi daga nan sai a yi duk wacce za a yi. Babana yarinyar nan ba za ta iya zama da Jidda ba gaskiya. Dadi ni dai tare za su zauna, Allah ya ba da sa'a kawai zaka ce. Murmushi Daɗi yayi tare da cewa Allah ya tabbatar da alkhairi. Duk ya amsa da amin tare da faɗa masa ranar Juma'a ne. Dadi ya ce Allah ya kai mu, zai tafi da Mummy ta raka shi ganin likita. Kafin su dawo an yi komai an gama. Alhamdulillah.
A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe inda zan kamo kashi na 50. Shantami, wannan labari da tsayi yake. Kada dai ku gajiya, ku ci gaba da bina sannu sannu, mun taho gangara. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da kuma na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.